Rahmatullah. Jama'a, ina wuninku? Ni ma ban san zan ce wani abu ba a wurin wannan taro, sai yanzu ake gaya mun. Daga cikin abin da ya fi burge ni a al'amarin tsangaya shine wato yadda ake ƙoƙarin janyo mutane su fahimci kansu, su fahimci rayuwa, kuma su fahimci yadda za a juya kuɗi. Da yawan samari, musamman matasa irinmu da suke harkar social media, harkar cryptocurrency yana daga cikin abin da ya ɗauke wa mutane da yawa lokaci. Ko yaya mutum ya duba wayarsa, sai kaga harkar crypto yake yi, wanda wani abu ne wanda yake akwai rashin tabbas da yawa a cikinsa. Amma irin wannan harkar da tsangaya ta shigo da ita, wato harka ce da za ta taimaki mutane da yawa, musamman masu ƙaramin ƙarfi irina. Duk ci gaban da za mu yi a Najeriya, ba za mu wuce irin India ba. India ƙasa ce wadda take ta mallaki nukiliya, ta ci gaba sosai, but amma a India akwai mutanen da suna kwana ba su ci abinci ba saboda talauci da wahala. Mu ma a Najeriya, duk ci gaban da za mu irin wannan za mu tafi. Ba ƙasashen Turai da suka ci gaba irin su Taki, duk ba za mu kai wannan ƙasashen ba. Ban sani ba, amma da wahala, sai dai mu yi ci gaba irin na India. Yes, mun ci gaba, mun mallaki nukiliya, mun yi abubuwa da yawa, but amma talauci da wahala da yunwa da fatara tana nan a tsakaninmu. To don haka mu sani cewa duk karatun bokon da muke yi, babu aikin gwamnati. Skills, wannan abubuwan da muke kallo, su ne za su taimake mu, kuma su taimaki na bayanmu, kuma su taimaki wanda suke zuwa bayanmu. Su Honorable sun shiga siyasa, sun tattare komai. Yanzu ana maganar Olusola Saraki a Kwara, aka zo ana maganar Bukola, aka zo ana maganar Gbemisola Saraki. Nan gaba za a zo a maganar wane wane Bukola Saraki. Kai, ba wanda zai magana ka, ba wanda zai magana ɗanka. Haka ne, ana magana Sule Lamido a Jigawa, ana magana Mustapha Sule Lamido, ba wanda zai zo ya magana ka. Therefore, ka tashi ka taimaki kanka, ka taimaki rayuwarka, ka taimaki ta 'yan bayanka. Domin in ba haka ba, kana ji kana kallo, yanda iyayenmu suka sha fama da wahala da talauci da kuncin rayuwa, haka mu ma za mu zo mu tafi, kuma haka na bayan mu za su tafi. Exactly abin da ke faruwa a India. Ina Malam Umar Abubakar, ka je ka kalli Masar, talauci gadansa ake. In ka ga mutum gidansu talakawa ne, wallahi ba sa arziki. In kuma ka ta mutum gidansu masu arziki ne, ba sa talauci. In ka ga gida ana tuka tasi, to sai a shekara 60 kowa a gidan ya tashi tukin tasi yake. To ma irin wannan rayuwar muka ɗauka, abinda duk kake yi, 'ya'yanka da jikokinka shi suke, kuma babu ci gaba a ciki. To batun da ake yi na almajiranci, kamar yadda Honorable ya faɗa, time bomb ne. Almajiran yanzu ai ba irin na da ba ne ba, ba irin wanda muka sani suna karatun Alkur'ani da kwanan lokacin cin abinci yayi, almajiri zai fita ya nemi abinci ci, in ya ci ya ƙoshi ya koma makaranta. Yanzu ba su ba ne ba. Daga ƙarfe 6 na safe har ƙarfe 10 na dare titunan Kano ana bara.